Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 16. Aka wuni ranar babu Sallau. Tun ana ƙoƙarin danne hankula kar su tashi har dai abin ya gagara. Aka shiga tashin hankali mai tsanani. Nema har da babana a ciki don ko wurin tumatirin shi bai je ba. Har wajen 'yan sanda aka kai rufar da kuma asibitoci shiru babu wani motsi. Har wajen 9n dare suna zaune jugun-jugun a tsakar gida. Yayin da ni kuma nake kwance a ɗaki sai na ji Baba Lantana ta yi magana. Cikin sauri, duba Asabe na ji kamar an shigo zauren gidan nan. Asabe ta miƙe tana faɗin ke Baba ba za ki bar mutum ya huta ba. Ɗazu ma fa haka ina zaman zamana kika tashe ni wai kin ji kamar an shigo zauren gidan nan. To in an shigo menene? Wani irin mummunan ihu Asabe ta kurma a daidai shigarta cikin zauren. Abin da ya yi dalilin da babana da Baba Lantana suka karta a guje don ganin dalilin ihun nata. Tun Baba Lantana ya biyo bayan ihun Asabe, babana kuwa sai famar salati yake yi yana ƙarawa. Alamar abin da ya gani ya yi matuƙar razana shi. Maƙwabta ku kawo min agaji da iyakacin ƙarfinta take faɗin hakan. Sai dai babu wanda ya shigo duk da ana jin ihun nata da kuma kiran agajin da take yi. Amma shiru, bata kuma daina ba tamkar dai a ce ta mance da irin zaman da take yi da su. Na sa mijinta ya yi wa kowa kashedi kan shiga gidanta da ake yi ba ta so. Bai san yadda aka yi ba na ji maganar Baba Baidu cikin zauren yana faɗin. A'a bai mutu ba ai, ga wannan jijiyar tashi tana harbawa da sauran rai. Da alama dai shi Baba Baidu ya amsa kiran neman agajin da take yi a kawo mata. Ihun Baba Lantana take yi tana ƙarawa ba ta yi shiru ba har likitan da babana ya je ya kira ya iso. Shigo da Sallau tsakar gida da aka yi ya sa na koma ta inda nake hangen su. Tabbas in dai ba hatsarin mota ya ba ko wata ƙaƙƙarfar dabba ta tattaka shi to wanda duk ya mishi wannan abin da aka yi mishin ya tabbata mara tausayi. Likita ya fara taɓa shi shi ma ya fara faɗin na tuba na tuba, ku bar ni kar ku kashe ni. Kusan awa 2 likita yana kan shi ana yi ana danne shi saboda zaburar da yake yi. Gaba ɗaya jikin nashi ciwo ne wajen targaɗe shida ne da kuma tsagewar ƙashi guda biyu. Bayanin likita kenan. Ya yi abin da zai yi ya gama ya miƙe yana faɗin in hali ya yi a kai shi asibiti a ƙara bincike na sosai. Amma a yanzu dai waɗannan da muka gani mun kula da su. Baba Baidu ya yi mishi godiya yayin da babana ya bi bayan shi alamar zai je ya sallame shi. Ita kuwa Baba Lantana sai faman kuka take yi tana fyace majina da bakin zaninta. Ita ma Asaben da ba wani shiri sosai suke yi ba kuka take ta yi. Sannu Sallau sannu kaji sannu Ubangiji ya baka lafiya. Maganar babana kenan a hankali Sallau ya buɗe baki ya ce yauwa baba na gode. Da sauri Baba Lantana ta ƙara matsawa kusa da shi tana ta yi mishi magana saboda ganin da ta ya dawo cikin hayyacin shi. Da ƙyar ya yarda ya buɗe baki ya ba ta amsar tambayar da ta dame shi da ita. Su Agogo ne, gabana ya yi mummunan faɗuwa jin ya ambaci sunan da Mubarak ya ambata a matsayin wanda zai sa ya yi mishi maganin abin. Su waye su Agogo? Ta sake buƙatar sani. Bai ce komai ba sai da ta gaji da tambayar cikin nutsuwa ta soma yi cikin ƙaraji da tashin hankali. Sannan ya ba ta amsa ki tambayi Asabe ta san shi. Da sauri Asabe ta daka mishi tsawa kai kul ka sa sunana a cikin abinku da wannan ruɓaɓɓen bakinka. Gaba ɗaya kowa ya shiru daga inda nake dai ina jiyo nishin Sallau. Ban kuma san ba daɗi ba ne ya kawo hakan. Can cikin zuciyata kuma ina tunanin Asabe da ɗan uwanta Sallau. Babu halin su haɗu wuri ɗaya sai sun yi faɗa na tunani da Yaya Dija ce. Na ce to ko don mu ba mu da uwa ne ya sa muke son juna oho. Zuwa can Sallau ya sake gajiya da tambayoyin uwar tashi ya ce, to in na gaya miki abin da ya sa Agogo suka yi min haka me za ki yi? Ba kin ce ko sama da ƙasa za ta haɗu ba za ki daina dukan Mairo ba? To wannan abin da aka yi min ai ba komai ba ne kan abin da kika ce. Don haka gobe ma ki sake dukanta. Shawarar da na baki ba ki ɗauka ba ne ya ja min wannan wahalar. Gobe ma in kin sake za su sake don har sun je sun kama mijin Baba Delu da kike cewa wanki ne suka sake shi saboda ya gaya musu babu abin da ya haɗa ku in ban da zaman gidan baya. Yanzu ma kuma ba kwa tare don in sun baki shawara ba kya ɗauka. In ban da halin da Sallau ke ciki wataƙila da Baba Lantana ta gwaɓe mishi bakin shi a dalilin wannan bayani nashi. Maimakon haka kurma ihu mai tsanani ta yi ta kuka irin na fitar hankali. Bayan ta tambayi Sallau yanzu saboda wannan shegiyar yarinyar aka yi maka wannan azabar. Bai Musa ba bai ce mata uffam ba. To ai kuwa ba zan daina dukanta ba sai dai. Kan ta ƙarasa ta ji ya ce mata to nuna min kawai inda dangin ubana suke tunda shi kin ce min wai ya mutu in dai da gaske ina da shi. Ai ba zai rasa dangi ba don ni Baba Delu ta ce min duk abin da kike gaya min ƙar. Kan ya ƙarasa ta yi maza ta tarke shi da mari akan ciwon nashi.
Ni da ma kashe ni kawai kika yi, da ya fi min, tun da dai duk wahalar da nake sha a rayuwata ke kike ja mini. Wannan ɗin ma ke ce, na kuma san za ki sake ja min wani, tunda sun ce sau 10 kika buge ta, sau 10 za su rama mata a kaina. To ba gara kawai ki nuna min inda ubana yake ba? Ganewar da Baba Lantana ta yi cewar Mubarak ne ya sa aka yi wa ɗanta irin wannan matsanancin dukan, duka kuma irin na rashin tausayi, a matsayin kashedi mai ƙarfi a gare ta kan abin da take yi min na azabtarwa, ya yi matuƙar tayar mata da hankali. Ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi. Don baƙin ciki ta rasa me za ta yi ta ɗauki fansa kan wannan abin da ya yi mata. Ta yi kuka, ta yi kuka har sai da ta kwanta ciwo, wanda ban taɓa ganin ta kwanta da sunan ciwo ba sai a wannan lokacin. Kwana 2 ita ma tana fama da kanta. Ran nan ta samu sauƙi ta fito tana zaune a tsakar gida. Kan turminta ashar take ɗura wa Mubarak tana faɗin, tana nan tana jiran dawowar shi, yayin da ni kuma take ta famar tsine min albarka. Asabe ta gaji ta ce mata, to ya dai tsaya a kan zagin, kar ki je ki sake jawo wa mutane wata fitinar, don ke ba kya jin shawara. Wani abin mamaki shi ne, Asabe sai ta kwaso kowace irin magana ta yaɓa wa Baba Lantana. Tana kallon ta ba za ta ce mata komai ba. Amma Sallau duk da kasancewar shi ɗa namiji kuma shi ne babba ba ta yi mishi lamunin hakan. Jinya sosai Tanimu ya kwanta ya yi kwana da kwanaki yana yi. Babana ya yi ta ɗawainiya da shi, amma tun bai gama warkewa ba sai na ji Baba Lantana tana cewa babana, wai yana gani ana nema a kashe masa ɗa akan matsiyaciyar 'yar shi amma ya kama baki ya yi gum, kamar na mai cin najasa. Gum ɗin da ya sake yi mata bai ce mata komai ba har ta yi ta gaji ta yi shiru. Duk da kuɗin da nake da su a hannuna rashin Mubarak ya sa na yi matuƙar takura. Komai zan yi sai na saya, ban saba wannan rayuwar ba. Abin da na fi sabawa da shi a kawo min ne, don haka kuɗin da ke hannuna bai hana ni jin yunwa ba. Musamman ma da yake wani lokacin ana siyo min in kasa ci, don bai gamsar da ni ba, tunda in yana nan ba irin wanda nake cin ba ne. Baba Lantana ta yi girki ta raba ta baiwa kowa nashi 'ya'yanta guda biyu da babana, yayin da ita kuma take zaune a kicin tana cin nata. Na miƙe na je na same ta na ce, Baba, a bani nawa abincin. Ta kalle ni a lalace ta ce, in ba haka ba fa a kore ni ko a yi yaya? Shiru ne na tsaya ina kallon ta, yayin da ita kuma take bayani a nemi kashe min ɗa a kanki, sannan in yi girki in baki, ai ba zai yiwu ba. Daga bayana babana ya ce min, to zo ki ɗauki wannan nawan ki ci. Na jiyo da sauri ta biyo ni ta zo ta fige kwanukan a hannuna. In gadarar ka kai ka kawo ai ni na girka, ni baiwarta ce. Ba ta ɗanye ita ma ta girka wa kanta, ai mace ce, babu kuma abin da bata sani ba. Wani abun ma ta fi ni sanin shi. Wannan magana da Baba Lantana ta yi ta in girka wa kaina shine dalilin da ya sa da gari ya waye na bi bayan babana zuwa wurin sai da tumatirin shi. Na ce ya bani kayan miya, ya zuba a leda ya miƙo min. Na kalle shi cikin natsuwa na ce, to abin da zan dafa fa? Akwai a gida. Na ce ba za ta bani ba. Bai ce komai ba ya ciro kuɗi ya bani na wuce na shiga shago na sayi taliya guda ɗaya. Na juyo na kama hanyar zuwa gida. Ran 'yan mata ya daɗe, na jiyo muryar tashi daga bayana na kuma shaida ta. Ta Mansur ce, ban waiwaya ba na dai ja na tsaya ina jiran isowar shi. Ai ran nan na hango ki kina dawowa daga makaranta, na ta ɗaga miki hannu ina haba in babu busa babu ɗaga hannu ne? Sai na lura ma baki gan ni ba. Na yi murmushi tare da faɗin, i ka kyauta min ƙwarai da kai da kanka ka gane ganin ka ne ban yi ba. A'a, haba, ai na san baki da irin wannan wulaƙancin. Ke dai kawai ganin ki ne yana wuya, da yake kin riga kin zama budurwa. Na ce kai Mansur kenan, barkwancin ka yana da yawa. Can cikin zuciyata kuwa mamakin ɗabi'ar shi kambama 'yan matanci na nake yi. Kullum muka gamu sai ya jaddada min ni ɗin budurwa ce, ni ɗin mai kyau ce, ni ɗin babba ce, kuma daban nake da saura. Abin da kuma bai taɓa damun Mubarak ba kenan. Na ɗan yi shiru cikin nazari da tunanin ko Mubarak sun taɓa gaya min irin waɗannan kalmomin, kai ban tuna ba dai. Kar dai a ce rashin lafiya kika yi ban sani ba. Na ce eh, amma ba mai tsanani ba ne. Ya zuba min ido yana kallo na. Ina nufin abin da ya yi sanadin wannan ramar ba mai tsanani ba ne? Na yi murmushi na ce i. Ya ce to kuwa sai mu yi ta addu'a kar mai tsananin ya zo. Na ce to amin. To mu ba yaran nan ledar cefanen mana, don kar mu ɓata musu lokaci. Na ce a'a babu komai, cefane na ne. Kina nufin ke ce za ki yi girkin da kanki? Na ce i. Ya ce a'a to shiga ciki kawai. Ina zuwa, bari in je in kawo cefane. Ne maza na ce a'a ka bari. Ya ɗaura fuska ya ce to ai ba ke kika roƙe ni ba. Na wuce shi da nufin tafiya gida. Ya sake biyo ni, ran 'yan mata ya daɗe. Na ɗan rage takun da nake yi don na san wata magana yake son gaya mini. Kina da buƙatar wani abu ne? Ne maza na ce mishi a'a na tafi.
Ina cikin tafiya sai ga Isiyaku da saurin shi. "Anty, ai na zo kika ce babu aika." Na ce, "I Isiyaku, wurin babana na je na karɓo." Ya sa hannu ya karɓi ledar da ke hannuna. Muna tafiya yana bani labarin wahalar ruwa da ake yin, da yanda su ma matar babansu ta sanya dokar sai mutum ya ajiye bokitin ruwa 10 kafin ta ba shi abincin shi. Ba ki ga fa inda muke tafiya ɗiban ruwan ba. Na ce, "I to wata rana ai zai wuce, Isiyaku." Ya ce haka ake faɗa. Na yi tunanin shi ma yana da irin ƙanina kenan da zuciyata ke yi min. A duk lokacin da aka gaya min haka shi ne na in tambayi kaina, to yaushe ne wata ranar za ta zo? Cikin gida na shiga shi ma ya biyo ni, duk da ya san Baba Lantana ta tsani shigar da yake yi cikin gidan. Kullum ta gan shi a ciki sai ta tambaye shi, kai baka san nan gidan gidan matan aure ba ne ba? Sai ya ce ya sani, ya ce ta yi abin da zai yi ya fita. Na shiga cikin kicin ta yi za ta biyo ni, kar ki shigar min kicin, kar ki taɓa min komai a wurin nan. Dan ba zai yiwu ni da ke a ciki ba, in kuma ke ma matar gida ce sai ku zo ke da uban naku ku gaya min. Ban tanka ba na sa hannu na ɗauko risho tare da tukunya mai murfi. Ba na ce kar ki taɓa min komai ba? Na kalle ta na ce kin gani, wannan ai na inna ne. Kaɗan ya rage ta kifa min mari saboda ambaton inna da na yi a gabanta. Ban san yadda aka yi ba sai kuma na ga ta fasa. To juye min kananzir ɗin ciki ko shi ma nata ne, na je na juye mata. Ina fitowa Isiyaku da ke biye da ni ya sa hannu biyu ya karɓa ya bar ni ina neman wani tsohon galan da na san yana nan a cikin kicin ɗin. Na fito ina kwance bakin zanina da na ɗaura kuɗina don na daina ajiye su a ko'ina, sai a bakin zanin da ke jikina. Na zaro abin da zan bashi ya tafi ya je ya siyo min kalanzir, na rasa inda zan sa risho ɗin saboda iskar da ke kaɗawa. Na wuce na je na kai shi ɗakina da nufin yin girkin, a can ma ta biyo ni. Ɗakin ai ba naki ba ne ke kaɗai, don haka ba za ki yi girki a ciki ba, balle ki je ki rine mata kayanta da hayaƙin risho. Don haka koma cikin zaure. Na sa shi a lungu tun da ni dai na san kawai zan yi girki ina buƙatar cin abincin. Ga Isiyaku ma yana buƙata, don tun da Mubarak ya haɗa ni da shi wurina yake zuwa ya karya ya kuma ci na rana. Abin da Mubarak ɗin ya gaya mishi kenan, ni ma ko ban yi niyyar saye ba in ya zo sai in ba shi. Shiga wurin Baba Sumaya ka ce wai ta bani wuƙa da ludayin miya da kuma kwanukan cin abinci, ya ce to, kai yau ga wani abin daɗi. Girkin ma a zaure ake yin shi, alamar dai kenan da girkin ba na tsayawa ya ci. Na waiwaya cikin murmushi na darowa ta. Ba mai wucewa a hanya ma zai iya kalle shi. Manya-manyan ledoji ne guda biyu a hannun shi a cike da cefane. Na riƙe baki na ce, kai Mansur, wacce irin hidima ce wannan? Ya maza ya ɗaure fuska alamar bai son maganar tawa. In wanke hannu dai. Kawai kenan in yi shirin yanka attarugu da albasa. Tunda na san zafinsu ai kin ga ba zai yiwu in bar ki ki taɓa su ba. Na yi murmushi na ce ai an riga an yanka su. Sayayya.
To masu saurare, bari mu.